Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Idan ne farkon zuwa mutum kan wannan channel namu, ya danna mana subscribe, ya mana like da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Alhamdulillah, to wannan sirrin mun fitar da shi ne ga wanda al'amura suka tsaya cak, a aiki ma ya zama fama, wato idan ya tafi baya cinikin da ya wuce wato 10,000. To ka gani wannan abu ne wanda yake bai dace ba. To alhamdulillah, idan mutum na son al'amuran shi ya bubbuɗe, ko me ya kama insha Allah ya ga wannan abun na akwai albarka ciki, ko me ya kama ya dinga samun manya manyan kuɗaɗe ciki. Kai ko da mutum baya sana'a insha Allah, ba zai wuce kwana 2 ba insha Allah sai mutum ya samu 10,000 ga rayuwarsa. To ka ga abu ne mai kyau. Wannan sirrin gwajejjen sirri ne kuma insha Allah ga ɗan waye na waɗanda ƙananan almajirai irina wanda suka sayi turaren Solomon, to yasa na ce to bari dai in fitar da wannan don sabida mutane suna da yawa sun sayi wannan turaren kuma har yanzu ana cikin tambaya. To shine na ce bari in fitar da wannan sirri insha Allah domin su amfana, domin suna tambaya na in ba da sirri a kan shi, in ba da sirri a kan shi. To ka ga ya kamata in bayar sabida mutane na Najeriya, mutane na Niger, sannan mutane na a Ghana nan, mutane kuma na wato Burkina insha Allah suna tambaya a kan shi, da Chadi da sauransu. To suna tambaya akan sirrin Solomon. To insha Allah to don sun mallaki wannan turaren, wasu kuma sun siya a wurina suna jira dai na yi magana a kan shi. Alhamdulillah, shi dai ana samun wannan gari wadda kuka gani a ƙasan ganyen wiwi ne insha Allah to ake samu da kuɗin ƙasarka ko 5,000 ne ko insha Allah a Ghana cedis kamar 50 cedis kenan, ko kuma a sefa ko muce 100 sefa ko 500 sefa. To mutum yana gama yadda kuka gan shi haka cikin wannan randan haka ake gama a haɗa. Idan haɗa su hakan sai mutum ya ƙone su ranar Lahadi ake wannan aiki da daddare ranar Lahadi sai mutum ya tanadi nono, nono na yau kenan insha Allahu. To idan ya tanade su ya ajiye, to da daddare sai mutum ya yi niyyarsa, sai idan ya ƙone su, ranar Lahadi ya ƙone, ko kafin ko washe gari kafin mutum ya ci komai sai ya sha. Sai niyyarsa sai ya sha wannan abun. To ana nika shi ne gari sai a dinga sawa nono ana sha. Da niyyar Allah bubbuɗe al'amura. To bi iznillahi insha Allahu, mutum zai ga yadda zai ringa samun manya manyan kuɗaɗe. Sannan wannan turaren Solomon ana ɗan ɗiga shi idan mutum zai wanka da safe, ana ɗan ɗiga shi cikin ruwa kaɗan haka ana wanka. Insha Allah duk ababen da ya kukkulle insha Allah waɗannan ababen za su bubbuɗe. Bi iznillah wannan sirrin mujarrabi kuma haka yake. Ga mai neman ƙarin bayani yana tuntuɓa akan wannan lambar waya tamu ko kuma yana samun WhatsApp. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.